Films Production, Abuja.
Gaskiya ba zan iya ba dan bana.
Ya.
Ai wallahi baka cika namiji ba tunda baka dakatar da ni shigowa cikin gidan nan ba.
Ke aikin cika mace da kika kasa dakatar da kanki daga shigowa cikin gidan da zai zama miki tashin hankali da bala'i.
Tunda na tabbatar da cewa namiji mara zuciya na samu wanda ba zai iya kare darajar soyayyarsa ba, shi yasa na yi guzurin bala'i na shigo da shi cikin gidan nan. Tunda lusarin namiji na aura.
Tabbas ni lusari ne. Amma ke manta da cewa dukkanin ƴa macen da take duniya tana ƙarƙashin inuwar ɗa namiji ne. Saboda haka ni da nake lusari ni ya zama dole in baki umarni a matsayin ki na lusara ki bi umarnin da zan baki.
To wallahi tallahi kai baka isa ba, baka kai ka bani umarni ba, ba biyayya a tattare da ni. Baka isa ka sani ba kuma baka isa ka hana ni ba.
Ya zama dole ki mini biyayya ko kina so ko ba kya so, tunda har iyayenki suka gaji da ke suka ɗauki kyautar ki suka bani.
Wallahi ƙarya kake yi, kayi kaɗan a baka kyauta na, ƙarya kake a baka kyauta na wallahi. Allah ya sawaƙe.
Jamila, wallahi sai kin gwammace wa mutuwa da zaman gidan nan. Sai kin gwammace ma dama fito na fito kika yi da iyayenki akan ki ci gaba da zama da ni.
Bari ka ji, ai duk shiryawa wulakancin da kake yi mini a cikin gidan nan, ni ma haka na shirya shi na shigo cikin gidan nan. Ina daidai da duk abin da kai min, ni ma sai na yi maka shi. Ko ma menene ina daidai da kai wallahi. Tun daga wannan daren muka fara faɗa da shi, a lokacin muka yi wa kanmu mummunan ƙuduri, musamman ma shi. Ni na riga da na tuna lokacin da za a fito da ni daga gidanmu a kai ni gidan shi. Na tuna mahaifiyata ta ce mun kan na sake ni abin da zai sake ni. Da ya tashi ya shiga ɗaki, na tashi na bi shi. Kawai sai zuwa ne na samu yana shirin kashe ni.
Kisan kai kuma?
To bayan kuma yi ma kwamishina alƙawarin cewa abin da zai kuwa?
Ba haka ba ne a zuciyar Sadiq. Abin da yake zuciyar shi ya kashe ni, kuma haka yake har yanzu.
Ba mu labari ya aka.
Sadiq ba shi da imani. Ina shiga ɗakin kawai sai ga Sadiq da wuƙa a hannun shi.
Yau zan kashe ki Jamila. Domin wallahi na fi so na kashe ki, idan na kashe ki ni ma a kashe ni. Domin ba zan iya zama da ke ba.
Sai yanzu ka daɗa tabbatar min da cewa kai ragon namiji ne. Me na kashe ni? Ai sai ka sake ni kawai ka je ka auri wacce ranka yake so. Ina ganin shi zai fi maka sauƙi.
Idan har na sake ki, wata rana za a iya dawo min da ke gidana, ko kuma zan iya ci gaba da ganin ki. Na fi so na kashe ki in rasa ki, kowa ma ya rasa ki a duniya.
Ba kai ka haife ni ba, ba ka isa ka kashe ni ba. Yadda kake jin tsanata a cikin ranka haka ni ma nake jin tsanarka a cikin raina. Yadda kake so na mutu haka ni ma nake so ka mutu.
Jamila, kina ɗaukar maganar da nake miki da wasa? To yau zan bambanta miki tsakanin ƙiyayya da soyayya, kuma zan bambanta miki tsakanin ƙarya da gaskiya.
Kai ne ka ɗauka ƙiyayyar da nake maka da wasa, har ka sa a cikin ranka da zan iya zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi wallahi Sadiq, na tsane ka, na tsane ka a rayuwata.
Kamar yadda kika tsane ni, haka na tsane ki ni ma haka na tsane wannan zuri'a taki da kuke ƙoƙarin ku tarwatsa zuciyata, ku raba ni da wanda nake so a zuciyata, Amina.
Zuri'anmu ta fi ƙarfinka, baka isa ka ma zuri'anmu komai ba. Wallahi kayi kaɗan kai wani abu. Bari ka ji, ni ɗin nan ni kaɗai na ishe ka, baka isa ka mun komai ba.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Haka kika faɗa?
Eh.
Eh? Ki buɗe mana.
Ba zan buɗe ba.
Ki buɗe in tabbatar miki kiyayyar da nake miki da gaske ne. Wallahi idan kika buɗe sai na kashe ki.
Idan ka cika, ka ɓalla ƙofar ka shigo, ka kashe ni. In baka kashe ni ba wallahi zaka ga yadda zan zama ajalinka.
Ba zan taɓa bari ki rayu cikin gidan nan ba.
Wallahi a daren nan sai na kashe ki, sai dai a yi ko ni ko ke. Ki buɗe mana.
Ba zan buɗe ba. Wallahi kai baka isa ka sani abin da ban yi niyya ba, sai wanda na ga dama shi zan yi.
Oh, kina ƙara sa tsanarki a cikin zuciyata, kina ƙara dasa mun baƙin ciki. Ki gaggauta fitowa in kashe ki in huta da wannan baƙin cikin.
Allah sarki, ai kai baka da zuciya ne. Wallahi da ni ne kai da tuni na fitta karman saki. Wallahi kowa ya huta a rabu.
Jamila, ba zan sake ki ba. Ki fito in kashe ki.
Waye nan? Waye nan? Waye nan?
Kakanka ne.
Hakuri mai gida, wallahi ji nake barayi ne suka shigo gida.
Waye baka izinin shigo mun falo irin wannan lokacin?
Wallahi mai gida, ji nake barayi ne suka shigo gidan. Ayi haƙuri mai gida.
Ko kai ma ka shigo ne ka ga yadda zan kashe wannan munafukar wacce ta yi silar raba ni da Amina ta? Lalle ta zama shaida, yau zan kashe Jamila, zan kuma kashe duk wanda yake ƙaunarta a duniya. Idan aka tambaye ka, ka ce ni Sadiq Ibrahim ni na kashe Jamila da hannuna domin ba zan iya rayuwa da ita ba. Fita gaba nuri! Ka fita na ce! Ko ba za ka fita ba ne? Ki buɗe in kashe ki, Jamila! Ki fito mana, Jamila. Idan har ke kin isa masoyiyar ɗan Bala ne. Idan kuma ba soyayyar ƙarya kike masa ba, ki fito in ganki in kashe ki. In huta da wannan baƙin cikin da nake ciki.
Shin ka ɗauka soyayyar da nake yi wa ɗan Bala ƙarya ne? Ko kuma ka ɗauka wasa ne? Gani nan na fito ka kashe ni saboda ina son ɗan Bala.
Lalle ke mahaukaciya ce. Da har kike tunani ina neman samun tabbacin soyayyar da kike wa ɗan Bala gaskiya ce a zuciyarki. Burina kawai in ga na hallaka ki na kashe ki. Ni ba wannan ne damuwa da alaƙar ki da ɗan Bala ba.
Ai gani a gaban ka Sadiq, ka kashe ni. Akan wanda nake so bana tsoron kowa. Bana tsoron duk wani wahalan da zan fuskanta akan ɗan Bala. Idan kai har ka cika masoyin Amina ne, to ka kashe ni.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Tabbas ni masoyin Amina ne. Kuma akan Amina zan iya aikata komai.
Kashe ni to, ka kashe ni na ce.
Salamu alaikum.
Yalla bai, ɗan Liti ne.
Wani ɗan Liti kenan?
Mai gadin gidan Sadiq.
Ha, ɗan lafiya ɗan Liti, me yake faruwa?
Babu lafiya, ga Sadiq na ɗauko wuƙa zai kashe amaryarsa.
Ya kashe ta?
Zai dai kashe ta.
Ga nan zuwa ɗan Liti yanzu yanzu.
Sadiq, wani irin hauka ne ya same ka haka?
Na ƙiyayya. Tare da bakin cikin rasa abin da nake so a rayuwata.
Wai mai taima ne kana son ka kashe ta ne?
A gurin ku take ba ta da laifi. Da babu ta, da ban rasa masoyiyata Amina ba. Da babu ta, da ban rasa farin ciki na ba. Da babu ta, da yanzu ina cikin farin ciki da annashuwa da rayuwata. Da babu ta, da yanzu ina mai yin biyayya a gare ka. Da babu ta, da yanzu ina cikin sa albarkar mahaifina. Amma kalle ta da sama. Wallahi na yi alkawari sai na kashe Jamila a daren nan.
Ka yi haƙuri Sadiq, ka saurari abin da zan gaya maka. Abin da kake ƙoƙarin yi ba mai kyau ba ne.
A gurinka ne ba shi da kyau.
Amma ni a guri na yafi komai kyau.
Ka yi haƙuri, gobe za mu sa a raba auren nan.
Ai baka da wannan ikon. Kama daina yaudarar kanka, saboda ba abu ne mai yiwuwa ba.
Sadiq kenan. A da kenan da ka sani. Yanzu ina da cikakken iko da zan iya wannan abun, har ma ya wuce haka. Sadiq, zo ka zauna ka saurari abin da zan gaya maka.
Lallai wannan auren akwai badakala a cikin shi. A ce tun daga daren farko ake ta faman tashin hankali saboda kawai ba a son juna?
Ai ni na riga na faɗa muku tun a lokacin na riga na yanke hukuncin zan zauna da shi a haka a zuciyata.
To amma irin wannan zama aka samu zuri'a haka?
Da gudumawar matan kwamishina a faruwan wannan abun. Saboda a daren ranar kwamishina ya kira shi kuma ya mishi wa'azi na da zai ratsa jini akan ya ci gaba da zama da ni a haka, dan ba zan taɓa manta da abin da mahaifiyata ta faɗa min ba. Da na fito daga falo, kuka na ga kwamishina yana yi. To wannan abin shi ya kawar da maganan kisa. Muka dai ci gaba da zama a gidan a haka. Yana kallo na, ina kallon shi. Kowa dai na kallon juna, ba wanda yake yi wa kowa magana. Ana nan ana nan sai ga matar kwamishina ta kawo mana ziyara.
To Jamila, ina jin ki. Ai kin san ke mace ce. Kuma za ki kowa da don haka kika ɗau lokaci ba ki aihu ba. Akwai damuwa.
To Anti Rukayya, ta ya zan yin aihu? Ni fa kwata-kwata ban san daɗin aure ba, ban ma san hanyar da zan bi ma in aihu ba.
Ban gane ba. Me kike nufi?
Babu wani abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kullum sai aiki da lissafi. Ga shi baya dawowa cikin gidan nan sai tsakar dare.
Sai kuma kika ƙyale shi. Kika yi tamkar kamar ke baki da wata buƙata.
Kawai ina dauriya ne. Saboda da ko abinci na baya ci, amma yanzu yana ci. Baya zama ni magana, amma yanzu yana yi. Baya fita da ni, amma yanzu yana fita da ni.
Amma ya zama dole ne ki wani abu a kan shi.
To Anti Rukayya, yanzu me zan yi?
Kwantar da hankalinki. Wasu 'yan dabaru da mata suke wa mazaje masu yawo ko ku su dawo ma da littattafai. Idan na baki, kya gaya min yadda kuka yi kuke da shi. Kuma wallahi za ki kira ni a waya na sani. Kuma sai za ki min godiya. Kuma tun daga ranar wallahi ya daina mistaken jikinki.
Dan Allah Anti Rukayya, to yaushe?
Kwantar da hankali.
Dan Allah Anti Rukayya, ki taimaka mu.
To aiki Allah ya gama taimakon ki. Tunda Allah ya sa yana cin abincin ki yanzu. Insha Allah gobe zan kawo miki.
Haba Anti Rukayya, yanzu ne har sai gobe? Gaskiya ni har na zaƙu to ma goben ta yi.
To kin ji kike kuma. Kin wani fara zunguri ai sai in fasa.
To yi haƙuri, na daina. Ga abincinka nan na saka maka kan tebur. Na riga na ci tun ɗazu da na ga baka dawo da wuri ba.
Ah, har ka fito?
Na fito.
To shi kenan.
Ki haƙuri, ina sauri. Wallahi ana jira na.
Amma dai ka san ga abin karyawanka na riga na gama maka ku.
Ki haƙuri. Na makara. Shi yasa ba zan iya tsaya in breakfast ba.
To shi kenan. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Ki shirya, idan na dawo yau za mu shirya mu je gidan yayan mu gaida su ko?
To shi kenan. Yaushe za ka da ƙarfe nawa?
Eh, yau kin san Juma'a ne. Ba zan jima gurin aiki ba. Gida zan zo in sallar magariba. Hmm? Zan tafi.
To shi kenan, a da lafiya.
Me za ki dafa mana gidan
Me kake so a dafa?
Irin na jiya dai nake so ki dafa min. Saboda ya min daɗi sosai.
Haba.
Allah.
To shi kenan, na yau masu yafi na jiya.
Allah. Alright, sai na dawo.
To a da lafiya.
Bye bye.
Gaskiya na ji daɗin zuwan kunnan. Da za a buɗe zuciya na ku ga daɗin da nake ji a cikin shi, da ba haka ba.
Kai kake cikin farin ciki koko ne? Dan Allah kalle su. Wani sha'awa. Wai ke dole sai kin sai a bayansa ne?
Anti, ban ce ta bar bayana ba. Hmm? Da na ce ta zauna ai da za ta zauna.
To shikenan. Zo mu tafi. Mu je mu yi hira irin namu na mata.
To anti.
Ni ma gani da ɗan uwana.
Wato yaya?
Na'am.
Ah,
Ashe kina da irin wannan maganin kika rabu da ni tun a farko?
To in ban da abinki ke ma. Ni na san kina da irin wannan damuwan ne.
Ai anti, wallahi baki san ma wani daɗi da na ji da abin mamaki ba.
Mhm.
Da safe da zai fita. Kin san me ya ce ma?
Sai kin faɗa.
Aka ce, "Jamila, yau me zaki dafa mini?" Sai na ce, "Me kake so in dafa maka?" Sai ya ce min, "Ki dafa min abin da kika dafa min jiya. Dan yayi daɗi."
A'a.
Wallahi anti. Sai na ce mishi, "To shikenan."
To, to wa ya gaya bar cewa Borno gabas ne?
Hmm.
Eh?
Ai anti.
Ayin za ki kwantar da hankalinki. Ki ba da hankalinki akan abin da na baki. Wallahi sai kin gan soyayya iri-iri a wurin shi.
Ai anti, yanzu ma haka aikin gama ya riga ya gama. Saboda kin riga kin gama bani akalar shi. Wannan akalar ita ce kowane cikakken mai gida yake da shi.
To kwantar da hankalinki. Akwai wani wanda zan baki ma na kamshi ne.
Kai anti.
Wallahi idan ya shaka za ki zo ki bani labari.
To ko dai shi kika ba kwamishina ne ya shaƙa anti?
Mm. Sai yanzu kika sani? Eh?
A to shine ai na ga abin sai yanzu nake da ganewa.
To, kin ji zancen kenan.
Anti, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Yaya, wallahi ni ba ma na so abin da zai kawo min tunanin tafiya ƙauyen nan. Saboda gudun abin da zai ji yanzu.
Bai kamata haka ba. Haƙuri za ka yi ka rinƙa zuwa. Kada ya ce dukkanmu mun manta da shi. Ko ni da kaga bana zuwa, ka san dalili. Amma duk da haka ina zuwa jifa-jifa, ko da in na je in na gaishe shi ba zai amsa ba.
Yaya, ni fa ban taɓa ganin uba irin ubanmu ba, wanda baya damuwa da damuwar 'ya'yansa.
Haƙuri za mu yi tunda Allah shi ya ba mu, sai mu yi haƙuri da shi.
To, hakan ne, amma dai gaskiya ba zan samu zuwa yanzu ba sai ƙarshen watan da zai kawo.
Me zai sa ba za ka tafi ƙarshen wannan watan ba?
Yaya, garin ne ba daɗi wallahi ba kuɗi.
Babu komai, babu komai. Bari zan ƙara maka inda zai ishe ka, amma ina so in za ku tafi, ku tafi da Jamila.
Jamila kuma. Yaya, kana ganin tafiya da Jamila ba zai haifar da wani damuwa ba kuma?
Insha Allahu ba zai haifar da damuwa ba, domin in suka gan ku da Jamila su ma za su ji daɗi.
Shikenan. Sai mu je da ita ɗin ai.
Ta ko kai fa.
Ɗan ƙanƙanin lokaci sai na ji soyayyarsa ya fara shiga cikin zuciyata. Ƙaunar Sadiq a zatona shi ma haka ne a cikin zuciyarsa, amma a shi ƙiyayyata ne a dankare a ciki.
Ta yaya aka yi kika san haka?
Tun lokacin da na fara sa masa maganin a abinci ya ci, daga lokacin ya dawo ɗakina. A lokacin ne na fara samun kaina, na fahimci shi, ya fahimce ni, ya fara sona, na fara son sa. Har aka samu lokacin da wani abu ya shiga tsakanina da shi. Gaskiya na ji daɗin zuwa gidan yarka da muka yi. Tun da nake zuwa ban taɓa jin daɗi irin na yau ba. Saboda ina jin daɗin hira da ita.
Ai dole ki ji daɗi. Saboda kuna zama kuna munafurcin mu ba?
Wa ya faɗa maka munafurcin ku muke yi?
To idan ba munafurcin mu kuke ba, yadda kuke shigewa cikin ɗaki ku yi kus.
Yawan lokuta muna zama ne muyi hira akan duniya, abin da yake tafiya a ciki. Yawancin lokuta kuma muna zama ne mu ba kanmu shawarwari. Wani lokacin kuma muna zama mu yi magana.
To an zo gurin.
To yanzu me laifin mutum, ko kuma in ce me laifin yanzu mata don ta yi min maganar mijinta? Ai ba wani abu ba ne.
Menene?
Wallahi ciki na ne.
Jamila. Me ya faru?
Ciki na. Ciki na, Sadiq.
Me ciki yake ne? Jamila.
Sadiq, ciki na wai sha.
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciki na.
Sannu ko?
Yawwa. Ina jin ki, doctor.
Alhamdulillah, yanzu cikin naki ya bar ciwo ko? Yawwa. Sadiq, da fari dai ina taya ka murna da wannan abin alkhairi da ya samu amaryarka, wanda sanadiyan shi ne ya haifar da wannan ciwon cikin.
Murnar me kike taya ni, doctor?
Malam Sadiq, ina nufin amaryanka tana da juna biyu wanda sanadiyan shi ne ya sa wannan ciwon cikin.
Juna biyu? Kamar yaya?
Malam Sadiq, ina nufin matarka tana da ciki wanda shi ne ya sa wannan ciwon cikin.
Ba mu yi haka da ke ba, Jamila. Ba mu yi da ke zaki haihu ba. Ba mu yi da ni wannan cikin bana buƙatar shi.
Me haka, Sadiq? Yaya Allah zai azurta ka da abin da mutane da yawa suke neman shi ba su samu ba, kuma ka nuna baka so?
Saboda ba mu yi haka da ita ba, ba mu yi zaki haihu a gidana ba.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yo kisan maman matana. An kashe mai gadina, Yo